Kaiwa yana komowa wajen yi masa biyayya. Ka auna ko a nan duniya da kake gani, idan ka kalli abin da ma zaman duniya kusan jabu ne ma za a ce maka in ka kwatanta. Amma in ka auri matar da take son ka, zaka ga ba ta jin kiuya wajen yi maka hidima. Ka auro wadda aka yi mata dole ka gani. Ko ka ce mata ta yin, tana yi tana bin tsara baki, ta ce aikin banza, aikin wofi, ina yi makatan banza hidima. Ka ce mi kace, mi kika ce? Ta ce a sa siga. Eh, shi ne ai bayan ma ta yi zagi. In ka ce mata kana son shayi, za ta tashi ne ta ce, da za ka ga fuskar ta ta gaba a madubi, ka ga yadda ta yi, ce aikin banza, aikin wofi, eh na san kawai wahalar banza nake kafin lokaci ya yi, ka jira kawai ne makatan banza hidima. Sai ka kuma ka ji an ce banzan, sai ka ce me kika ce? Ta ce a sa siga sosai. Ba ta jin daɗin abun, dole take yi saboda dole aka yi mata tun dama can dole. Shi yasa gaskiyan magana ina ba matasa shawara, wallahi kakka kuskura ka auri wadda ba ta son ka. In dai ka riga ka gano ba ta so, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka ba zuciyar nan haƙuri, kai ta lallashin ta, kai ta roƙon Allah. Soyayya masifa ce wallahi, so bala'i ne. Ya kashe fa 'ya'yan masu kuɗi, ya kashe 'ya'yan sarakuna. Soyayya ta kashe 'ya'yan sarakuna, ta kashe masu mulki, ta kashe su, ta sa sun kashe wasu kuma. Dalilin soyayya aka kashe Annabi Yahaya fa, wallahi dalilin soyayya aka kashe shi. Ku duba cikin Makayidul Yahud, littafin da na so ma tuna kenan je naka Makayidul Yahud, idan ka duba zaka ga an ce soyayya ta kashe manya, ta kashe ma har ƴaƴan, har ma annabawan soyayya ta kashe su. Ba wai dan su suka yi ta ba, saboda ita aka kashe su, saboda aka kashe Annabi Yahaya. Da aka zo wata yarinya mai ɗan karen kyau ta zo tana son wani mutum mai ɗan karen kuɗi, ashe ba aure tsakaninsu, ba za a iya yin aure ba. Aka je aka tambaye, ya ce ba yiwuwa ku yi aure, ai ku ga matsayinku, babban ki ne, gashi gashi. Suka ce ina, mamanta ta ce ina, su sun ga inda za a huta kuma a ce ba za a yi aure ba, ita diyarta sai ta auri wannan. Aka ce ba zai yiwu ba, shari'ar mu bata yadda ba, Allah bai halatta ai haka ba. Suka ce su haka suke so a yi. Ya ce ba zai yiwu ba. Ranan nan za ta yi bikin birthday. Ai an gaya maku asalin birthday ba musulunci ba ne, kuna ƙi. Za su yi bikin birthday ɗinsu a can inda za su yi, suka shirya buki gagarumi. Malam ba sai ya zo ba zai kawo mata gift irin wannan, ya ce to me zai kawo mata ranar bikin haihuwarta? Ita ce me za ka kawo min? Ya tambaye ta, ke faɗi abin da kike so a kawo maki. Ta ce so take a kawo mata kan Annabi Yahaya a kan faranti a nannaɗe, dan shi ya hana a ji daɗin wanda take so ita da aure. Suka je ko suka guntulo kan nan, suka datse shi, suka nannaɗo kan cikin wannan takardan foil paper nan, suka nannaɗo shi suka taho da shi. Aka zo gaban mutane aka buɗe, aka ce ga abin da aka kawo mata saboda tsabar soyayya. Aka kashe, an kashe annabin Allah. Baban shi ya zo ya yi magana, Annabi Zakariya, suka ƙara bin baban suka yayyanke shi da zarto, har guduwa ya shige cikin wani wuri, suka bi wurin suka yanka abin suka kashe shi. Duk dalilin wannan an hana su soyayyan nan, wannan son. To saboda haka ba abun nan ba ne, ba wasa ba ne. Ka roƙi Allah subhanahu wataala kada ya jarrabe ka. In ka ga wani yana kukan soyayya, ka tausaya mashi, ka roƙi Allah ya bashi mafita. Wallahi ciwo ne mai bala'in ciwo, in ya tafke ka malam sai na to ka auna ka gani. To ba shine son ba ne. Kalli Kabila da Habila, duba ka gani. Ƙabilu ya tashi ya kashe ɗan uwansa da aka haife su uwa ɗaya uba ɗaya saboda soyayya. Yana da ƴar uwar shi Luza, shi kuma wannan ƴar uwarsa Iklima. Aka ce to yanzu tsarin Allah shine an canza, shi Habila ya auri Luza ƴar uwan Ƙabilu, shi kuma Ƙabilu ya aure Ikilima. Ina Ƙabilu ya ce shi wallahi ƴar uwar shi yake so, ita wannan mai ɗan karen kyau ta fi waccan kyau, kuma duka ba gida ɗaya suka fito, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya ce ina, shi ƴar uwar shi wanda aka haife su tare ta fi ƴar uwar Habilu kyau, da haka shi tashi yake so. Aka ce to ba haka Allah ya ce a yi ba. Ya ce bai yadda ba, babansu ne yake so kawai ya nuna yadda yake so. Babansu, baba ya fara zargi. Kun ga saboda so ko yanzu in ba dan haka ba so haɗa zai zo ya tuhumi baban shi ya nuna ya yi rashin adalci tsakani da Allah. Malam Abubakar, zai yiwu?
Amma da shaidan ya zuga shi, sai ya ce baba kawai bai mashi adalci ba, shi baba kawai ya fi son ɗan uwan shi ne, ya fi son Habilu, saboda haka yake so a bashi wadda tafi kyau, shi a bashi mummuna. Aka ce to shikenan, bari a yi hukunci, Allah ya zo ya mana ya yi hukunci, ni ba ni kawai sa ne aka yi. Kai malam, annabawa malam sun ga matsala, sun ga matsala wurin mutane. Yanzu yau ka auna, wallahi in kana da 'ya'ya yau aka ce kayi shari'a, wani yayi tsalle nan take ya ce baba ba a yi adalci ba cikin maganar nan, ya zaka ji? Ya zaka ji maganar nan? To haka ba waɗannan ɗan nan ya tashi ya ce ba a yi adalci ba, shi ba haka yake so ba. Aka ce to mun ji, bari mu bari Allah ya bada hukunci. Allah shine alƙalin gaskiya, shi zai hukunci. Amma zamanin nan in za a yi hukunci, tunda Allah ne zai yi, ba magana to ai maganan zai ma annabin zai gaya mawa, shi zai yadda ne tunda ya ƙi yadda tun yanzu. Ka ce to abin da za a yi, kowa ya je ya ɗebo abin da yake yi, a yi baiko, a gabatar da wani abu zuwa wurin Allah. Kuma lokacin sun sani al'adan shine dama in ana rigima mutane biyu, za a ce ne kowa ya kawo wani abu nashi ya ƙaddamar da shi kamar taqarrub ila Allah, ya gabatar da shi zuwa wurin Allah. To shikenan, wanda ke da gaskiya sai a aiko wuta ta ɗauki nashi, shike da gaskiya, an raba gardama. Malam da aka zo aka aiko wuta, shi wannan ya kawo, manomi ne ya kawo kayan gona, amma fa marasa kyau, gwalagwaje ya kawo in tumatir ne, in kuma kayan abin nan ne ya kawo masu soshiya kawai ba komai a ciki, ya kawo dawa soshiya, alkama duka, in gyaɗa ce ya kawo ruwa-ruwa, ya kawo wanda ba su da kyau, tamu ya kawo tamu, ya hahaɗo kawai ya zo ya kama mutane. Ehe, don haka ya kawo ya aje, shikenan. Shi ko wannan makiyayi da ya ɗauko darƙaƙƙen rago ya zo ya kawo, aka zo aka yi hukunci, wuta ta zo ta ɗauke rago ta yi sama da shi. Shikenan daga nan shi ko ya ce ina, shi bai yarda da wannan hukuncin ba, shi kawai tun da haka ne ma sai ya kashe shi. Ya ce ka kashe, ya ce kashe ka zan yi. Ya ce to shikenan, ni in za ka kashe ni, ni dai ba zan ma komai ba, tunda Allah ya yi hukunci kuma muna ciki ɗaya, a ce ni in kashe ɗan uwana, ni ba zan iya ba. Wallahi ko zuwa kai ka ɗora hannunka kana duka na za ka kashe ni, ni ba zan ɗora hannu in rama ba. Zan ƙyale ka ka kashe ni, ka je ka kwashi zunubin ka da nawa ka tafi da su. Duk bai ji wa'azin nan ba sai da ya kashe shi saboda wannan yarinyar da yake so. To shi yasa yanzu kai kuna takara kai da wani, musamman ba kamar wallahi kashe ka zai yi, ina gaya ma in ka sake wallahi sai ya kashe ka. Kawai kai ta adda ne kada ma Allah ya haɗa ku, wallahi ina gaya ma wani zai iya kashe ka saboda wannan, zai kashe ka, zai ce zai. To wai ma mutum ya nemi siyasa ma ya kashe mutum, balle mata. A nan garin har yanzu ni ina da labarin wani tun bai zama gwamna ba, yana da wata mata ya sake ta. Daga baya aka sa mai ɗan bala'in son matan nan, sai da ya hana ta bazawari. Wallahi duk bazawarin da ya zo wurinta, kuma a wata jiha yake, ita tana nan jihan. Ina gaya maku, kawai sai ya zo kullum sati sai ya shigo garin nan, ita ba ta sauraren shi, ba za ta yayi naci, yayi ta bi ya naci a mai da aure, yayi da dabara ta auri wani, ai kashe wuta ma ya ce ba za ta yi ba, ba kai ka saki ba da kanka, ba ni son ka. To in ka je taɗi wurin ta ka shiga uku, saboda zuwa ko ya nemi kashe ka, ko kuma ya je ya sa katuwar mota ya tare ka, dole ka kwana gidan. An gane ka je taɗi kuma daga gida can ma ka buɗe wata wutan, wallahi sai ya sa mota ya tare ka ta ba. Ita kuma ta ce ba za ta koma ba. Ni ban san yadda suka yi ba yanzu, ko sun koma oho, amma na san su. Har ya zo ya zama gwamna, ya ɗauka ca idan ya zama gwamna za ta ji kwaɗayin gwamnati, ta ce tana so. Ya je gwamnan ya zama gwamna, ta ce ban so. Kun ji dai rashin son ko? Ta ce ban so. Aka yi duniyan nan da ta ce ban fasan shi, ba za ta koma ba. To ai yanzu ya zama His Excellency, ta ce oho. Ya ce za ki zama first lady, ta ce oho, a wanza ban so. To auna ka gane wannan abun ba waza ba ne. Na wasu ne suke kuskure, wani shi sai ya kuskure ya ce wai a'a, idan dai aka bata, wallahi wadda ba ta son ka ba ta son ka, komin kuɗin da ka bata, sai dai in ta yi ma wayo ta kashe kuɗin, amma ba ta son ka kuma, ko kuma ta riƙa ɗaukar kuɗin tana ba wanda take so, kai kuma a tafi a haka gaban duniya, shikenan. To amma hawa maganar da muke kenan ba, kai ita ce ma ai. Saboda haka kawai mutum ya zo ya samu mai son ka. To nan amma fa ana magana 'yan adam ne, shi yasa fa mu dan ku ba ku da littafin ne, ba littafin ku ba ne.
Su matan sun sani, ai muna karanta littafi ne da su, Raudatul Muhibbin da Ibnul Qayyim. Haka nan a banza Ibnul Qayyim zai zauna ya dirkeken littafi saboda so? Dausayin Masoya fa sunan littafin ya rubuta, ya yi maganganu a ciki. Kwanan nan sai da na ji mutum yana, abokina yana magana, Mansur Isa Yalwa, yana maganan wannan, na ji ya ce so ha, in ka ga mutum ya nace wani wuri yana bala'i, ka ji tausayin shi. Wani za ka ga bai taɓa kuka a sallah ba, amma wallahi zai kuka saboda masoyiyar shi, ya wai fashe da kuka. Har da ta ce ina, ya ce wallahi da Allah ki haƙuri, ya taɓa ta haƙuri. Wani ko gaban maman shi bai taɓa kuka ba, ya ga zai bata mata rai, ta ce ya ce ya fashe da kuka, ya ce dan Allah, dan Allah ki haƙuri ma. Wallahi bai taɓa kuka ba, amma gaban masoyiya a babala yana ji za ta burkuce, ya fashe da kuka, ya ce dan Allah ki taimake ni, zan mutu. To abin da ake so a gane nan shine, in mutum har zai ma ɗan adam wannan, ai min babi aulaye ma Allah subhanahu wataala, wanda wannan son nan za ku iya rabuwa wata rana, ko kuna so ba kwa so, ko ba kwa so. Annabi Isa shi yasa ya ƙi yin soyayya. Shi akai akai da shi ya aure, ce wallahi shi ba zai iya ba, ba zai yi ba. Kai aure, ya ce ba zai yi ba. Ka sai doki ka riƙa hawa, ya ce ba zan yi ba. A'a, aka ce to kai, to ka gina gida ma ka daina yawo, baka da ɗaki. Ya ce na ƙi a wannan gidan, ban ga dalili ba. Aka matsa mashi, aka ce, ya ce to in za ku gina man ɗaki, ku yi bakin rafi, in ruwa ya zo ya tafi da shi, ba kun huta ba? Aka ce to za a sai doki, ka sai doki. Ya ce ba zai yi ba, ba zai sai doki. Za a sai doki a bashi, ya ce ba na so. Wannan ya riƙa tafiya ta a ƙasa, shi da Jibrilu ke rakawa, in ya ga dama ma ba sai ce a riƙa tashi ba. To ce ba zai, ba na so. Aka ce me dalili? Ya ce matsayina ya fi ƙarfin a bautar da ni akan doki. Idan na kame ma doki hidima saboda ina son shi, ina so ya rayu, kuma wa zai mai hidima ta ni da Allah? Ban so. Ya ƙi. To yi mata, ya ce wallahi ba zan yi ba. Ya ce saboda idan na yi matan nan zan so ta, idan na so ta to zan sa wani abu cikin zuciyata, ƙarshen ta ya riƙa ɗauke man hankali, ita kuma ta so ni, ran da bana nan na mutu ta kuka saboda soyayya ta, ta ƙyale wancan da ya kamata ta so, ta dawo kaina tana kukan soyayya. To kun ji, shi yasa bai aure ba, ba kuma gidan shi da za a ce ga inda gidan shi yake, babu, ba da kuma yawo yake a ƙasa. To da ya ga wani abun ma zai bashi wahala wata rana, shi ma yadda shi yayi, yana tafiya da gora monita. Gora in kana ɗiban ruwa ba zai dame ka ba, kai ta ɗaukar shi tukui-tukui. Ya ɗau da sai ya ɗau gora zai tafi. Wata rana ya je daji, kawai ga tsuntsu ya zo, tsuntsu kawai ya zo ya warci ruwa da bakin shi, kawai ya wuce ya yi tafiyarsa. Sai ce oh, kaga tsuntsun nan ya fi ni tunani. Shi tsuntsun nan dibi faɗan abin da ya ɗiba a bakin shi, amma ya ishe shi saboda yana da yaƙinin sadda zai ƙara jin ƙishirwa kuma Allah zai shayar da shi. Amma ni ina fama da gora, ya naka goran nan da ƙasa, ce wallahi ban ƙara riƙe gora ya riƙe wani wala banza. Ce kawai riƙe gora, ban ma san ko za a kai in an jima in ƙara shan ruwan ba, kuma sannan bani da yaƙinin cewa in wannan ya ƙare Allah zai bani wani tsuntsu. Gashi nan ya ɗiba da ɗan bakin nan nashi ya yi tsurut ya wuce ya yi tafiye shi, ni kawai ta shan wahala ina fama da gora, rige rige, ya fasa goran kawai ya tafiye shi haka nan. Ba ca muka yi kayi ba, ni ma ɗin ba zan iya ba. A to za ka iya kawo. Aha, kawai muna karanta ne mu je da bayan Allah suke, saboda mu riƙa roƙo muna ce Allah ka ƙara musu daraja, dan mu samu saboda addu'a su mu samu lada, a tara mana lada, ko ba ta irin aikin sun ba, ta yaban su da muke muna musu salati, sai Allah ya ba mu lada da yawa, sai mu je mu ma mu samu mu tsallaka. Shine kawai. Amma wallahi ba za mu iya aikin nan ba. Amma dai kun ji, shi yasa ba ruwan shi da duniya. To amma fa so abu ne wanda yake akwai na halal, akwai na haram. To yanzu wannan ba ma na 'yan adam muke magana ba, muna magana na Allah ne. Idan mutum yana son na Raudatul Muhibbin din, sai ya je can ya karanta ya ji yadda ake yi. Dama shi ya kawo ne ya nuna yadda 'yan adam su kansu suke soyayya tsakaninsu, irin yadda suke ma juna biyayya saboda suna son junansu. Yaya biyayya in so na gaskiya ne mutum yake ma Allah, ya zai ma Allah biyayya? Dan zai iya saba ma Allah? Wadda fa mutum yake so ko wadda take son shi, tana iya barin abin da take so saboda shi, tana iya barin abin da ta taso da a kan shi saboda shi, ta canza ta bari. Tana iya saba ma na kusa da ita sosai dan ya saba ma wanda take so. Haka ne? To in mutum da gaske yake yana son Allah subhanahu wataala, zai bari ya zauna inda ake cin mutuncin addini? Zai zauna inda ake izgili da Allah?
Zai zauna inda ake zagin Allah ko ake abin da bai kamata ba, shi ko bai iya komi zai tashi daga wurin dan kada ya ji. Domin ita wadda take son wani in ba ta iya magana, dama tana jin an fara zagin sai ta yi haka ta kakkaɓe zanenta, har da ƙura ma zanen ya ɗauka tun ta zauna wurin da ake babban zunubi, ya ta kakkaɓe zanenta daga wurin, ta tashi ta tafiya ta daga wurin. Tunda ba ta iya hana, ba ta so ta ji wannan kunnen. Maganan ta sukku uzunaha, tana caccakan mata kunne, haka ne? To daga cikin alamomin da za a gano mutum yana son Allah sosai shine ya shagaltu da abubuwa na son Allah da ke nuna mai haka. Wa kaifa tasihu muhabbatahu? Fa innal muhibba yatalazzadhu bi khidmati mahbubihi. Shi ya kawo misalin masoyi yakan yi hidima da hidiman ma masoyinsa. Wadda take son ka idan ta yi ma hidiman, ko cewa kai ta bari, ita ce aini in ina ma hidima daɗi nike ji. Haka ne, aiki na da daɗi? Bai da daɗi. Dalilin wanda take so da take ma hidiman da take jin daɗi. Saboda haka shi yasa na kawo misalin nan, kakka kuskura, kakka kuskura ka auri wanda ba ta son ka, ko kuma ke ki auri wanda ba ki so. Wahala za ku yi ta sha, ku yi ta wahalar da juna, kuma ku yi ta yin abun ba lada. Ibadar zaman da kuke ba lada, dan duk abin da ya sa ki sai kin yi tsaki, ki zazzage shi ma in kin juya baya, katon banza katon wofi. Me kika ce? Sai ta juya magana kuma ta yi ƙarya, ta ce cewa na yi haka ta ce. To duk wannan zaman rashin so ne ya kawo shi. Kakka yi ko da an jarrabi mutum. Shi yasa muna cewa ne fa, ko dan mun san yanzu wani na nan ya mutu da wannan abun, an caccakai ya ji ciwo sosai, an yi kare biri jiri bini da shi. To shi yasa muke cewa in wanda aka jarrabe shi da wannan mu riƙa taya su addu'a, Allah ya ba su mafita. Wallahi wani har asibiti yake zuwa ya kwanta mala ai tai mai jiya, ya ce zuciyar shi za ta fashe saboda son wata, son wata. Ko ita a nan garin fa wajen unguwan Ma'azu, wata rana wata da ta so wani, aka ce ina aka yi aka yi, malam da ta tashi kawai ta kama hanya kamar za ta je Nasarawa, sai ta yi tsalle kawai sai cikin Riba Kaduna, shikenan an gama. Ta ce saboda ita ba za ta rayu ba in ba wannan. Ta nutse kawai cikin ruwa, shikenan. Ba na tsammanin ma an tsamo ta, ko ganin ta an yi luk ta nutse ta tafi kawai. To kaga wannan yanzu da an ce an haɗa ta da wancan wanda ba ta son nan, wani irin zama za a yi? Wadda ta yadda za ta iya kashe kanta saboda wancan, sai zama da bata riga ta kashe kan ba, aka cako ta aka haɗa ta da wancan, da ya kuke ganin za a yi zaman? In ba sa'a ba sai ta kashe shi. To wannan shine dai. To saboda haka in ƴan adam za su kai irin wannan matsayin, kuma ma dai ya kuka ga kissan Majanunu Laila, wai mutuwa fa yayi saboda Laila, kuma Lailan nan bata taba buɗe baki ta ce tana son shi ba. Shi ke son ta, ita bata ce ta wahala yake ta yi a kanta. Ga Imrul Qaisi yadda ya mutu kan har ɓauna yake daji fa yake zuwa ya faɗa da ɓauna, ya kamo ɓauna ya yanka dan ya kai aji mata, ita ko bata taba, bata ma san yana, bata ansa mai ba. Inda ya je ya ga sun yada tanti da ita da mutanenta, nan yake komawa ya je ya kwanta shi daga waje yana gadi. Su suna cikin tanti, shi yana can waje yana gadin tantin. Ya je ya kaso ɓauna ya kawo ya gasa ya aje musu a ƙofar ɗaki. Imrul Qais namiji ja ɓauna, ya ce shi in ya tashi ma faso kaso ɓaunan ta gaban yake faso, yake kasowa saboda masoyiya. To daga na rijalu majnun ba da majnun Laila aka yi mutu. A ce aka yi wai saboda ku duba cikin wancan littafin da ake cewa Uqalaul Majanin, da aka ce da majnunu Laila ya hauka ya kai hauka, da aka tashi kawai sai aka ce abin da baban shi zai ya biya mai aikin Maka, ya je ya aikin Maka ya roki Allah da abin nan. Da ya je aikin Maka, da ya ji an faɗi Jamila wani wuri, jifar da bai ba kenan. Da ya je wajen jifa ya ji an ce Jamila, an faɗi sunan wanda yake so, ya ce daga nan shi kenan ya kama neman ta wurin, yana neman, yana neman, jifar da bai ba kenan shi. Sai shi ya ji sunan, an faɗi sunan masoyin shi na.
Abin da ya wuce suna sallah.
Na?
Ga inda ya wuce wata suna sallah.
Eh, ka ji ko? Eh, su karen ya gani ai, shi Majnun Laila karanta ya gani, ita wadda yake son. Ya ganta, ya ma sunanta ita? Laila, yawwa, ai shine to wasu ba, ai wasu ba zani ba. Ai Majnunu Laila da aka ce Laila sunanta ita. Da ya ji an je abin nan ba ne, ya ce da ya ga karanta kawai ya wuce wata rana, kawai sai ya bi karen.
Yace tun da kaga karen nan ya wuce, to lalle Laila na nan, ko tana gaba ko tana baya, ba yadda za a ga karen nan a banza, face yana nan tare da Laila. Sai ya zo kawai ana sallah, kawai ya wuce washi, shi ya bi karen nan zungu zungu yana bin kare. Wai su kuma masu sallah da aka gama suka kira suka ce, kai dai Majanuni Laila mutumin banza ne wallahi. Yanzu a ce ana sallah, amma saboda kaga karen Majanuni Laila kawai ka wuce ka bi, kai baka yi sallah ba. Ya ce aha, to me ya laifi? Ya ce ku ɗin da kuke sallan, ai da a ce gaban wanda kuke kun fi son shi, da ba ku ganni ba sadda na wuce. Da kuma yanzu kuna son Allah yadda nike son Laila, da ku kuma da kuke tsaye nan wurin, da ba ku ganni ba sadda na wuce. Ya ce to ai da kuka ganni ina ni saboda Lailan da ni da nazo wucewan ban gan ku ba ma. Ni da nazo wucewa ban gan ku ba saboda na ga karen Laila, ni ban ma san kuna sallah ba na wuce, ni kawai hankali na na wurin Laila. To kuma da sallar ku da gaske kuke yi, da nazo wucewa ba za ku ganni ba, tunda kuna tsaye gaban wanda kuka ni wanda nike so na gani. Saboda haka da nazo bin ta, da na ga karanta nazo wucewa, ni ban ma gan ku kuna sallah ba, na wuce na bi karen Laila. To kuma da da gaske kuke da kuka tsaye kuna sallan nan, da da gaske kuke kuna son Allah, da ba ku ganni ba sai da na wuce. Naga ku sake sallah ma, sallan ku kuma banza ne. To shine nan